Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na 13. Alam ta saita ƙarfe 2:30 na dare. Ta tashi ta yalwala ta hauyin na filfili. Roƙonta Allah ya shige mata gaba. Komai ya zo mata cikin sauƙi, dan kam tana son ta yi aure. Shi kuwa aure dole sai da magabata. Ta fi minti 30 tana kwaɗa da addu'ar, kana ta haƙura ta shafa ta je ta kwanta. Da safe, kamar yadda suka saba a kullum, in sun tashi wajen ƙarfe 10 safe sun fito falo, sukan yi gaisuwa ga junansu one by one. Zubi ta fito cikin shirinta da ta sanya rantsatsen lesi mai matuƙar tsadar gaske, wanda yana daga cikin kayan da ta siyo a Dubai a cikin satin nan. Ana yayin lace ɗin sosai, ga ɗinkin ya amshi ɗan duma-duman jikinta. Ta fito falo tana rangaji, sassan jikinta na kaɗawa, ga ƙamshin da take bazazawa. Zubi ƙamshi kenan, inda tana guri sai ka san ta zo gun saboda ƙamshinta. Ruby da take zaune a kan two-seater tana latsawa ta ɗago kanta da sauri jin ƙamshin ƙanwar tata a bar son tata, ta zuba mata idanu. Tana murmushi ta ce, "Barkanki da fitowa, giwar mata. Classic lady, mata a gidan ƙanina Khalil. In dai ƙamshi ne aka zo gunki an gama ji." Dariya Zubi ta yi ta sami guri kusa da Ruby ta zauna tare da ɗora shanyayyen idanuwanta akan Rubin ta ce, "Kai antinmu, har kin bashi ni ɗungurungum kenan? Lallai fa kina ji da Khalil sosai, anti." Ruby ta kiɗa kai ta ce, "Sosai kuwa, yaron anta ai yayi. Shi ɗin mai biyayya ne, sannan yana burge ni. Don halinsa yayi. Ga wasa da dariya. Gashi yaro ɗan kwalisa, kun matuƙar dacewa fa Zubi. Gashi yana bani girma kamar yadda ya ga kuna bani." Zubi ta ce, "Ni kuma kin ga a dole na amshi ta yin soyayyarsa. Dan kam anti, har ga Allah ina ganin Khalil ya yarinta. Kamar ba zai iya gamsar da ni a tarayya auratayya ba. Anya zai iya tsinana abin arziki? Na saba da ingarman mazaje fa masu iya aiki da kuma kuzarin." He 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 ha ha ha. Dariya da 'yan matan suka shige da shi ne ya katse magana tata. Ta kalle su cikin mamaki tana faɗin, "Sumoli, Ukti Fidi, lafiya? Me yasa ka ku wannan dariya haka?" Fidi ta ce, "Ake ɗin cewa sister Zubi, akwai ki da son ingarman namiji mai aiki ba sanya. Shi yasa fa kika raina Khalil ɗin nan." Laila Ukuti ta ce, Ai ni abin nata ma mamaki yake bani. Ya wuce ai dariya mafa lamarin nata. Bari dai ne shiru. Ranar da duk muka kai ki gidan Khalil, za mu zo mu ji inda aka kwana. Dan kam ki ji tsoron ƙaramin mutum. Dan na gwada shi na ji daɗi kuma." Aisha Sumoli ta ce, "O ni autar 'yan mata biyar, me nake ji da gani a gun anti na haka? Wato Sister Zubi, na ga alama a tare yake da maza. Kafi aska kika faɗuwa da su kenan. Tun daga aikin da bi kamar ya miki, kika gane namiji, kike raina ƙananu." Duka Zubi ta kai mata ta ce, "Ƙyale ni da zancen wani bi kamar auta, wanda na shafe shi a tarihin rayuwata. Nake kuma masa Allah ya isa a duk lokacin da na tuno shi. Dan kam shi ne silar rushewar farin ciki na. Ba na son sam in sake jin irin sunan shi ma. Ba na ƙaunar shi, na tsane shi. Har yanzu in na tuna ban jin daɗi." Auta ta ce, "Sorry my aunty, ba zan ƙara ba." Ruby ta gyara murya sai duk suka nutsu, kana ta ce, "Fatan dukan ku kun tashi lafiya. Duk da na gani akan fuskokin ku dai." A tare suka ce, "Alhamdulillah, anti." Ta ce musu, "Masha Allahu. Yanzu dai tunda duk mun shirya kamar yadda muka alƙawarta, za mu je gidan su Khalil don yin gaisuwa ga mahaifansa, musamman antinsa mai son zubin mu. Sannan kafin hakan za mu fara zuwa mu yi mata siyayya. Sai kuma mu wuce kamfanin mahaifin Zubi a yau din in hali ya samu." Nan suka hau gyaɗa kai don gamsuwa. Ta ci gaba da faɗin, "To a tashi maza mu yi breakfast sai mu fice, don na sanarwa Khalil muna tafiya an jima kaɗan." Cikin azama suka tashi suka nufi kan dining table, kowace ta janyo ƙaramar kujera da gurin ta zauna. Suka fuskanci flask da cooler ta warmers da ke kai, wanda mai aikin su ta hattama musu tun kafin su tashin, ta ajiye komai ta kama gabanta. Da yake da wuri take zuwa, in ta zo tun 7, kafin 10 safe ta gama musu ta tafi, saboda tana zuwa makarantar yamma a secondary school da ke a cikin unguwar take, wanda su suka saka ta a makaranta, don kam Ruby ta nuna mata muhimmancin karatun boko da na addini ga 'ya mace. Sai sa Lare take himma sosai, ba ta yarda ta yi fashi da makaranta, sai dai ta je a latti. Kuma duk da haka za ta dawo ta yi musu abincin rana, ko kuma su huta shaida ita su ce ba sai ta dawo ba, ta zo ta yi musu na dare. To kowace abin da take so ta ɗiba ta ci. Ruby tea ta sha kawai ba madara, sai bread da ta ci salad huɗu, butter kawai ta shafa ta ci a daɗin rai, ba ruwanta da kwai, ya bata ra'ayi. Ita kuwa Zubi Indomie ta zuba a cikin plate wanda ta sha kifi da dankalin turawa. Jollof ɗin Indomin ta yi daɗi sosai ko. Sukan yi ba Larai ta iya girki ba laifi. Yasa suka daɗe tare da ita.
Sukan kuma kyautata mata. Fidi kuwa shayi ta haɗa mai kauri, ta saka kwai a tsakiyar biredi ta ci sosai ta hani'a. Laila uku ci kuwa wani gyaɗa ta zuba a kofi, ta zuba suga daidai, sannan ta ɗebi ƙosai a cikin kular ta ce tana santi. Aisha auta kuwa ɗumamin tuwon shinkafa ta zuba, dama miyar zogale ce masoyiyarta tun a ƙauye, don haka shi ta haushi abinta hankali kwanci. To, bayan sun kammala suka miƙe kusan a tare. Anti Ruby na faɗin, "Ku tashi mu je masa don mai saurin dawowa. Kun ga ɗan halak ma sarkin 'yan ɗauki ya turo da adres na gidan. Kun ga yana ta kira nama." Zobe murmushi take zuba tana faɗin, "Anti, ɗaga ki ce masa mun fasa zuwa." Cikin zolaya ta faɗa, Anti Ruby ta harare ta cikin raya ta ma ta ce, "Ai ko dai ba zan tsurarwa da ɗan gidana ciki ba. Dan ba ma 'yar haka da shi." Tana gama faɗin hakan ta ɗaga wayar tana faɗin, "Prince K, ga mana zuwa fa, amma sai mun biya ta wani guri kana mu zo ɗin. Kai dai kai ready na taron mu." Kallon cikin zaƙo ya ce, "Haba antina, maimakon ku fara zuwa ta nan, kar fa ku ja lokaci ku ce min kun fasa daga baya. Wallahi ba zan ji daɗi ba. Ga anti Umma na ma tana ta dakon zaman jiran surukarta. Haka da Mayo ya ce ba inda zai je har sai ya ga surukarsa ido da ido. Ke har Uncle Nafi ifa kanin anti Umma yana nan, shi da iyalansa, tun jiya da ya zo ya ji labarin Zubaida ya ɗokantu da ya ganta, duk saboda soyayyar da suke yi min." Dariya Ruby ta ce, "Khalil ho, to shakurminka. Yau dai kan babu mai hana mu zuwa gaida anti ummanka. Zuwa kamar an yi shi an gama, inda za mu je fa ba daɗiya za mu ba." Khalil ya ce, "To antina, na yarda da ke ai. Ba na jin ki in dai kin faɗi za ki cika. Sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya." Anti Ruby ta ce, "Amin Prince." Tana kashe wayar ta kalle su ta ce, "Oya ‘yan mata na, kuma je ko?" Prince na can na jira cikin ɗauki daga shi har iyayensa. Zubi ta dariya cikin farin cikin samun masoyi kamar Khalil ɗin. To haka suka fito, kowace hannunta ɗauke da jakar hannu mahaɗin takalmin da suka saka. Sun ci gayo yau matuƙa gaya kamar za su je zaɓen sarauniya kyau. ‘Yan matan dama fa ba ƙarya ba makusa. Akwai wanka. Zube duk ta fi su cinyewa a gayu. Dama ita ɗin ‘yar gayun ce ga kwalisa. Sannan ta iya tsara kwalliya. In ta yi ta tamkar za ta je yin gasa na sarauniya kyau. Haka take. Ko yau ma tamkar hakan dai. Mayafin da ta saka yana da ɗan girma saboda za a je gidan surukai. Ba a yi banzar shiga ba. Dan wata ran in ta so ƙananan kaya take sawa wanda suka matse ta, kuma ta kawo ƙaramin gila ta saka, a ganin ta ai mota take hawa ba yau take a ƙafa ba. Wannan ba matsala ba ce a gunta dan ta matse jikinta. Balle kuma a area da suke area waye wuce, kuma dama Abuja babu wannan sa'idan. Aisha auta ce kawai bata shigar ƙananan kaya. Amma kam in aka ce shigar matsuto daga Fidi sai Zubi, uku ce take take musu baya. Da yake dukan su uku nan suna da diri sosai, sai kayan suke musu kyau. In suka sa, in ka kalle su sai ka ƙara. Idan suka saka gilas na no respect kuwa suka shamar, in ka kalle su sai sun maka kwarjini. To yau ma haka abin yake. Dan su uku nan sun sha gilas baki mai kyau da shi kuma ya musu kyau. Aisha auta mask ta saka a fuskarta. Ga wani ɗan ƙaramin hijabi da ta kawo ta saka akan wata doguwar riga mai shegen kyau ta kuma amshe ta. Ita kuwa ta rufe ta saka wasu Pakistan ne na riga da wando ba su kama ta ba har da mayafinsu babba. Da a ce Laila uku ce tana jin nasiha da wa'azin ustaz ɗinta, da ba za ta fita da mayafi ba. In ta saka hijab ma har safa da niƙab za ta saka. Amma kam toshe kunne take dan ganin yana santa. In yi mata nuni da ta ringa rufe jikinta, sai ta ce ai tana yi, ko ta ce masa sai sun yi aure, ko in za su fita tare ne sai ta yi. Ta yi shiga ta muminai, hijab har ƙasa, da nutsu sosai. Hakan kuma da take yana burge shi, sai dai in ta butse masa yakan yi mamaki sosai, tamkar mai aljanu take. To da yake na masifar santa, shi yasa yake iya tafiyar da ita kuma bai ganin laifinta. Yau ma ya kira ta zai zo, ta ce masa sun tafi unguwa dukansu. Cikin kwantar da murya ya ce da ita, "To amma baby, a tabbatar an rufe jiki. Dan Allah kar a banzatar min da sura na mai kyau. Ko ya gani ba zan ji daɗi ba." Ta murmushi ta ce masa, "To ya sayi na, an gama mijina." Tana kashewa ta jefa wayar a jaka tare da gyara gilas ɗin fuskarta, ta shiga mota tana tsaki. Da yake a motoci biyu za su yi fitar, da ta Zube da ta Fidi. A motar Fidi Laila tana gaba da ta shiga kusa da matuƙiyar Fidin, sai Aisha auta da ke a gidan baya. Bayan ta shiga ta ji tsaki da Ukutin ta yi, ta ce, "Ke kuma ke da wa?" Ukuti ta ce, "Wancan ustaz ɗin na mana. Wai tuni yake mafi akan saka hijab da niqab. Ni kam wallahi bai san a dole nake saka su ba saboda shi ne. Gaskiya da Allah zai bani wanda ya fi shi da na canza shi. Dan kamar lamarinsa akwai takura a ciki."
Ya tsana fuska Fidi ta tana ƙoƙarin tashin mota tana faɗin, haka zaki haƙuri ki ci gaba da lanjarawa da shi, maybe shine ƙaddarar ki. Uku ta ce ƙaddarar mu dai, tunda shine ya takura mana akan tsaye da harkar mu ta bariki da kuma komawa gaban iyayenmu da yi mana dole da kuma nasihohinsa masu kashe jiki. In ban da haka ni kan ban ga inda zan je ba, wanda ina zan nufa. Don haka ustaz dukan mu mu ne tunda ya shigo cikin rayuwarmu. Aisha da take baya cikin mota ta tsagal ta ce, ni ce na cuto in dai na koma gida yanzu. Tunda sai dai fa na lalubo rigan mu in koma can gaban inna wuro, in ma tana raye kenan. Amma kam ina ni ina wani zaman ƙauye yanzu ma. Idi ta ce, in fa muka yi tunani uku ce hakan ma yana da alfanu. Lokaci na ja, shekaru na tafiya, kwanan mu na ƙarewa. Gara da muka bi fata maganar ustaz, wataƙila duniyar mu da ta ɓaci ta gyaru. Fatan mu dai lahirar mu ta kyau. Kin ga in kin yi tunani ma in kin nutsu kin koma gida, ai zama zaki na istibra'i, tunda auren ba zai ɗauki lokaci ba. Ki gode Allah kawai. Gashi matarsa mai hankali. Na tabbata ba za ki samu ƙalubale ba. Ke za ki juya abin ki son ranki kuma, tunda yana mugun sanki. Sai abin da kika ci. Laila ta ce haka ne fa kam. Allah ya sa mu dace. Amma kam ina fargabar ranar rabuwar mu, ranar komawar mu gidajen mu. Fidi ta ce, gara kowa fa da ni. Na gaya muku, na fi ki wannan fargabar saboda haɗuwata da mugu masifaffiya Bashir. Na tabbata yanzu ya ƙara tsanata saboda abin da na musu. In ga kuwa wataƙila idan na koma sai sun yi gunduwa gunduwa da ni. Gara ma ku za ku koma ne da mazajen da za ku aura. Kun ga kuna ku ruɗin zuciyar kaɗan ne. Amma ni fa, wa zan kai? Daga ni sai halina da dukiyar da na tara zan koma, wanda ba na jin in za ta yi min amfani. Inda babu iyayena, sannan kuma me za ta min sai dai in amfana a kaina. Na tabbata babu wanda zai raɓe ni ko ya ci abin da ya fito daga hannuna. Tunda in ban manta ba, a labarin da na baku, tabbas wanda ya gani ɗan unguwarmu nan na san ya faɗa a gida a inda nake, za su yi ta tunanin ina bariki ne. Sai dai kawai Allah ya shiga lamarin namu. Wanda ta danna mai gadi ne ya sa suka katse zancen. Shi ma mai gadi ya yi saurin buɗe musu suka fice a gidan. Yana ɗaga masa hannu su ma suka ɗaga masa. Yayin da Ruby da ke tuƙa motar Zubi su ma suka biyo bayan suka mara musu baya wajen fita daga gidan. Nan ma Iro mai gadi ya ɗaga musu hannu da yi musu fatan a da lafiya. A gurin da aka tanada don yin fakin na motoci su ma suka ajiye tasu motocin. Bayan sun yi fakin duk suka firfito ana ta kallon su cikin sha'awa da burgewa. Don shigar su kaɗai zai nuna maka su mata ne su on top. Mata ne classic ladies masu ji da kansu. Shigar su kaɗai ta nuna, haka fatar su kaɗai ta nuna, haka tafiyar su da abin hawan su. Ya ce da maka su ma fa ana dama da su. Kuma su ɗin manyan mata ne. Dukansu suka rankaya cikin supermarket ɗin cikin takun nutsuwa da yauƙinsu. S&S supermarket kenan, babban store ne da yake samun tarin customers daga gari-gari. Don cika yake dan kam, kayansa na ƙasashe ne daga kan cima da turaruka designers masu kyau da tsada kuma ƙamshi. Ga ɓangaren boutique wanda dogayen riguna da jakunkuna da mayafai ne a ciki, sai kayan maza dangin sneakers, undies ladies da t-shirt, gajeren wanduna da jallabiya da agoguna da gilasai da takalma. Akwai ɓangaren snacks da cakes da biredi kala-kala da ɓangaren yogurt da fresh milk da dangin chocolate kala-kala. Dama nan Zubi takan zo ko kuma su ɗin akan business ɗinsu su sare in ba za su fita waje. Bangaren turare Zubi ta fara yi don kam na shagon ta babu wanda take so ta kai wa surukar tata. Domin kaya sun yi ƙasa takon biyu bata fita ƙasashen da take siyo masu tsada da kyau ba. Dama wani zubin takan zo wannan store ta ɗibi wasu kaya ta haɗa da nata saboda inganci da kyan na nan ɗin. Kala uku ta ɗauko manya, kana suka ɓangaren snacks. Ruby ta jidar mata kayan bakers na flowers masu ɗanɗanon gishiri da dangin su samosa, su Pringles da su meat pie, sai donut da cake. Aisha ta ta ɓangaren da freezers suke saboda ta ɗauko yogurt da milk kawai. Sai ji ta sun bangaci juna ita da wani guy wanda yake riƙe da hannun wata baby kyakkyawa da ita. Da sauri ta haɗe hannayen da tana mai shirin bashi haƙuri na yadda suka haɗa jikinsu ba tare da sanin za su yi hakan ba. Da murmushi kan fuskar sai ce, ya ke zan bawa haƙuri yan mata. Ni ne da laifi. Da na taho da sauri. Sorry please. Kawai sai ganin Aisha ta yi kamar ta san shi a tun farko da yana magana, kuma da ta ji muryarsa sai ta hau nuna shi da hannu cikin mamakin ganinsa ta ce, Jamil, Jamil, kai ne? Kai ne ko ki zo ido na ke min? Dan Allah Jamil ɗina ne wanda shekaru masu yawa muka rabu bayan soyayyar da muka yi a ƙauyen Ɗandume? Cikin firgici shi ma matashin ya ƙura mata idanu yana faɗin, Aisha, Umaira, ni ne mana. Tabbas ni ne Jamil, ashe za mu sake haɗuwa? Please cire takunkumi in ganki sosai mana.
Cikin sauri Aisha ta cire mask ɗin tana murmushi tana faɗin, "Alhamdulillah Jamil, rai kan garai. Ashe?" Nan ya gyaɗa kansa ya ce, "Tabbas na ji daɗin gamuwar mu ta yau kam. Na fito wasa a yau ɗin, na gode wa Allah da ya cika burina na shekara da shekaru. Yanzu dai kin ga sauri muke. Lambar ki zaki bani tare da adres da kike zaune. Dan a hanyar zuwa Kano muke ni da sista ɗina. Matata ce, ‘yar uwata da aka aura mai ita. Kada ta zo gurin nan ta gama, zan neme ki. Insha Allah da na dawo. Ko kin yi aure ne?" Aisha auta kafin ta buɗi baki ta yi magana, sai ga wata matashiya ta zo da sauri ta jin yarinyar da take hannun Jamil. Ta yi gaba tana faɗin, "Aikin banza, ka bar ni a waje ka tsaya gurin akilaki." Jamil ya bita da kallo yana murmushi yana faɗin, "Haka dai, banza mai bakin kishin tsiya. Ke kowace mace kilaki ce a gunki, in dai zaki gani da ita to zan yi maganin ki, gani nan zuwa." Ta jiyo ta harare shi ta fice abinta, bata dai ƙara cewa komai ba. Aisha ta ce masa, "Jamilu, wannan ce matar taka?" Jamilu ya gyara tsayuwa yana faɗin, "Ita ce, ita ce wacce na aura. Bebin hannunta ita ce wacce Allah ya ba mu. Dan sunan ki ma na saka mata. Kar ki damu da wannan kalmar da ta faɗa miki dan Allah na kilaki. Dan kam a koyaushe ma in ta ga hoton ki a wayata hakan take jifan ki da shi saboda kishin tsiya da take da shi." Aisha auta ta kiɗa kai tare da dage kafaɗa ta ce, "Ba matsala Jamil, ba ni lambar ka mai waya, ka je wurin ta kawai." Nan Jamil ya karɓi lambar Aisha ya saka mata tashi. Suka sallama akan sai sun sake haɗuwa soon. A can ɓangaren Zubi ma, ta shiga ɓangaren boutique da niyyar ta zaɓa masoyinta kalar shirt da glass da agogo kamar yadda ta ga yana wankan gayu da su. Ya sa yau take son ta burge shi tunda tana da kuɗi kamar yadda yake da shi. Da wannan kaɗai za ta burge shi, kyautar agogo da turare gun masoyi ai duniya ne. Ta bi layin gun da aka jera glass tana ɗauka tana gani tana ajiyewa kenan. Idan ta yake kan wani tsalele mai design na hat wanda kalarsa yake coffee color. Ya ɗau hankalinta, na maza ne shi mai azabar kyau. Ga wasu stone a jikinsa sai walainiya yake. Ta kai hannu za ta ɗauka kenan ta ga hannun wani namiji shi ma zai ɗauka. Ai sai suka riƙe a tare, hannunsu yana gogara na juna. A take ku ta ɗago don ta ga waye haka yake son ɗauke gilas ɗin da ya tafi da ita. Wani zaro idanu ta yi ganin jarumin da ke tsaye gaban ta cike da haiba da kamala. Ga wani ƙamshi da ke fita a jikinsa mai rikitarwa. Ya ci shadda gezina. Ta kalle shi, ta gane shi amma ta kasa masa magana. Sai nuna shi da hannu da take wanda bakin ta rawa kawai ke yi. Ganin hakan da ta yi ya saka ya ba da attention ɗinsa kanta. Da niyyar sai sakar mata gilas ɗin ya gaba don ko ƙare mata kallo bai ba, bai da niyyar yi kuma. Sai dai ya ga tana nuna shi ta ƙura masa idanu. A shi ma wani ja da baya yana kallon ta da mamaki. Jiya yi kamar ya je ya rungume ta ganin ya gane wace ce. Ita Zubi ta kasa magana ma sai shine iya matsuwa kusa da ita yana faɗin, "Zubi, Zubairu ke ce?" Ta hau gyaɗa kai ba baki amma fa fuskar ta sai zub da murmushi take yi. Nan ya ce mata, "Yi magana please in ji muryarki don sake tabbatarwa." Zubi ta murmushi ta ce, "Ni ce Haidar Aliyu na. Ashe zan sake ganin ka? Ya aka yi na ganka a nan? Ka bar zaman Abuja ne?" Dariya Aliyu ya ce, "Tabbas Zubaida ke ce. Ga muryar na mai daɗi. Zubaida, a yau ma sai da na mafarkin za mu haɗu. Lallai na cika ɗan baiwa. Amma da yake na saba yin irin wannan mafarkin sai ban kama komai ba. Ashe Allah zai nuna min a kusa, kai alhamdulillah." Ya hau daga hannu yana hamdala ga Allah. Kafin Zubi ta yi magana sai ga Ruby ta zo gun tana faɗin, "To uwar 'yan ƙamshi, ba gama zaɓa ba ne? Please ku fito mu ce mun gama fa. Gara mai azama, akwai abubuwa a gaban mu yau kun sani." Cak Ruby ta tsaya ganin su a wannan hali, sai saurin zuwa gaban Zubi tana faɗin, "Ke, kun san juna ne?" Zubi ta riƙo hannunta tana faɗin, "Anti Ruby, ga Aliyu na. Anti, ki taya ni da murna, yau Allah ya yi na ga Aliyu, wanda cikin labari na na ce muku Allah bai yi na aure shi ba, wanda aka hana mu mai aure da junanmu." Da saurin Ruby ta juyo ta zuba Aliyu ido, wanda shi babu abin da yake sai zabga murmushi idonsa akan zubin tashi. Gyara tsayuwa Ruby ta yi tana faɗin, "A'a lallai yau mun ci gari, mun fito a sa'a, ga wata ga zara, kai amma na ji daɗi matuƙa gaya. Muna can mun cika da jin daɗi na kasantuwar Aisha da tsohon saurayinta Jamil da ita ma Allah ya haɗa su da shi a nan ɗin. To kuma muna ta murna, na zo in gaya miki sai ke ma na ga ashe kin yi gamo, gamo ku na alkhairi, ai dole ne murna, zan ma fi kowa murna. Lallai alamun nasara na tare da kukan naina." Anti Ruby ta ƙara faɗin hakan tana dafa kafaɗar Zubin. Aliyu ne ya ce, "Antin mai, ina wuni?" Cikin nuna kula da farin ciki Ruby ta ce, "Lafiya ƙalau jan zaki. Aliyu zakin fama, na ji labarinka da yadda kuka kasance da gwagwarmayar da kuka sha. Sai dai kuma na ga canji a tare da kai. Duk da sahibar taka ce ya kamata ta yi maka wannan tambayar.
Amma kam ni ma zan so na je. Sannan gashi mun ganka a Abuja, in ka dawo nan da zama kenan? Ko kuma zuwa kai?" Aliyu ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, "Wato antinmu, labarin mai tsawo ne. Sannan a taƙaice dai na da aiki na nan ne, ina da kamfani a nan Abuja. Kuma na samu ci gaba a rayuwata. Tabbas na yi farin cikin haɗuwa da Zubi a daidai wannan lokacin da nake tsaka da son yin aure. Yanzu dai dole zan san inda kuke don na kawo muku ziyara. Idan gida kuka yanzu ma za mu iya tafiya tare." Dariya Anti Ruby ta yi ta ce, "Ayya, ba gida muka yi ba Aliyu, amma kan muna buƙatar ganin ka a tare da mu. Ina kuma maka fatan alkhairi sosai. Na ji daɗi ma da Allah ya kawo maka canji, kamar yadda na san labarin yadda kake a baya." Zubi ta buɗe manyan idanuwanta a kansa tana faɗin, "Aliyu, dan Allah kar ka wuce ni a karo na biyu. Dan Allah ka nemi inda nake ka zo don mu tattauna, saboda ina cikin wani hali na neman taimakon shawara a gare ka ta fuskar rayuwa. Amma kam nima alhamdulillah na samu ci gaba a rayuwata." Aliyu ya jinjina kai yana faɗin, "Ba matsala Zube, ba na nambar ki." Nan suka yi musayar nambar, kana ya musallama ya tafi. Yana barin gun sai ga Aisha Auta da Ukti da Fili sun zo gurin suna tambayar su dalilin daɗewa da suka yi a gun. Ai a take ya Anti Ruby ta zayyane musu komai, kana ta ɗora da faɗin, "Kun ga mun fito a sa'a ko ƙannena? Kun ga alamun nasara a tattare da mu ko? Gashi Aisha Auta ta haɗu da tsohon masoyinta na baya, haka zalika ita ma Zubi ta haɗu da Aliyunta da suka sha soyayya a baya a gunnan. Tabbas alamun ƙarfi tana ga mai ƙiba. Juma'ar kuma da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, amma fa na ji daɗi yau." Idi da Ukuti suka hau murna da hakan ta kasance, suna ta yi Aisha da Zubi murna. Zubi ta ce, "Kun san Allah, sai na ji kamar mu fasa zuwa gidan su Khalil ɗin kawai." Ruby ta ce, "Akan me? Wallahi ba zan zama mai baki biyu ba. Yaron nan yana mutunta ni, sannan har kiraye na ƙara tabbatar masa ɗazu. Gashi ya yarda da ni matuƙa gaya, ni kan babu fashi a zuwan nan tunda na masa alƙawari." Zubi ta rage murya cikin kwantar da kai ta ce, "Anti, in kin duba kamar wanda zuciyata ke jira ce ta zufa. Sannan kuma dama Khalil bai dace da ni ba, na wuce sa'ar aurensa. Kin ga kuwa tunda Allah ya damin da Aliyu na, ai sai aure kawai. Sai ya ce miki ba shi da aure ne?" Zubi ta ce, "To ko yana da auren ina ruwa na anti, yin aurensa fa ba zai hana mu aure da shi ba. Kar fa ku manta shine first love ɗina, wanda wallahi ko a satin da ya gabata ya aure, to yanzu zan iya auren shi, shine kwanciyar hankali na tuntuni." Ruby ta ce, "Kin san Allah, tafiyar nan ta zuwa gidan su Prince sai an yi ta, dan ina jin a jikina zuwa mu alkhairi ne. Sannan ina mai baki shawara akan cewar ki nemi zaɓin Allah. Ba wai ki ce dole sai zaɓin zuciyarki baki wa kanki dole, a'a. Allah shine mai zaɓin daidai." Uku ta ce, "Wannan haka yake anti. Kin gani ma addu'a nake akan Allah ya sa ina da rabon ganin Nasir ɗina. Dan in har Allah ya haɗa mu babu abin da zai hana ba mu dawo da soyayyar mu ba mu ma. Ko mata uku gare shi, in dai muka haɗu zan aure shi. Dan kam shine farin ciki na nima. Iyayensa kuma na san yanzu sa ƙyale shi ya auri wacce yake so. Tunda a lokacin dama ƴar uwa suke so ya aura masa." Fidi ta ce, "Ku dai kun ji daɗin ku, Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairinsa." Anti Ruby kuma ta ce, Ki kai ustaz ɗin naki ina. Ni dai ina miki sha'awar aurensa, ki ma bar batun maganar Nasir. To amma dai ƙannena, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi ga baki ɗaya." A tare suka ce amin. Anti Ruby ta ba su umarni akan su fita su tafi siyar ta isa haka nan. Cikin bin umarninta kuwa suka fito daga cikin store ɗin, hannunsu riƙe da ledojin siyayya mai tambarin sunan S&S a jiki, kuma sun kaso kuɗi sosai. To direct unguwar Wuse 2 suka nufa wanda Khalil ɗin can yi musu kwatance. Motar da Ruby ke ja ce a gaba, sai ta Fidi suna tafi suna shan kiɗa sun ƙuro bolin wanda sai da suka tabbatar sun shiga cikin unguwar wanda gidan sufurin ɗin yake, kana suka rarrage bolin ɗin saboda sun gano kwatancen kamar yadda suke bin yadda ya turo musu. Suna shiga tsakiyar unguwar suka danna masa kira suka sanar shi. Shi ma da yake a ready yake, cikin mintuna sai gashi ya fito ya shigar da su. Ba su sha wahala ba dama wajen shigowa cikin area ɗin. Duba da yadda mahaifin Khalil ɗin ya kasance babban ɗan kasuwa mai sai da zinare da gold, sunansa ya shahara sosai. Sannan Khalil ɗin ma an san shi sosai a unguwar ciki da wajenta, in dai ka ce Prince Khalil T Gwadabe to an gama. Haka shi ma Alhaji Tijjani Gwadabe an masa sanayya ta arziki saboda kyan halinsa. Ko da suka isa gidan, a babban majiyar motoci na gidan suka yi fakin suka firfito, Khalil na tsokana su kamar yadda ya saba. "'Yan biyar a baku naku daban, 'yan matan gidanmu ba duk kai ba." Dariya suka yi dukansu. Yaron yana burge su sosai, ga barkwanci ga ba su girma da yake. Ya kalla ta ya ce, "Sumolinmu, ya na ganki a cikin farin ciki yau ne? Anya ko ba wani babban kamun aka yi ba hanya?" Aisha ta yi dariya ta ce, Bar kai dai Prince, Wallahi ka canka. Ya ce, to a bamu mu sha mana. Ta rare shi cikin wasa ta ce, kai ɗaukin mu zalluƙo, sai ka bari sai an zauna ai. Kuma sai ma ka siyi labarin. Nan ya dariya na faɗin, a lallai dole ne ma in sai jaridar nan don mallakar labarin su mu. Dariya fi da ta yi ta ce, ka gaskiya Prince baka da dama, mu kan mu je ciki da hanzari ko mu fasa mu koma. A rara ya maka mata ya ce, to zaki fara birkito ni ko? Zaki fara kunna ni kenan? To ku koma din, na san ke in kin koma baki shiga ba ai antina ba za ta yi haka ba ko uwar ɗaki na. Dariya anti Ruby ta ce, ai kam dai Khalil dan ba a haka da ni. Wannan sabon naku ne da kuka saba na hautsa na juna kai da fi da ba ruwana. Ita kuwa uwar gayya Zube gabanta ne ta je wani mugun faɗuwa tun da aka shigo wannan gida. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin me ya faɗarwa da Zubi gaba ko wani abu ke shirin faruwa da ita ita ma. Ku biyo mu dai.